Duk wani wanda a makiyin ta ga tamu da an yi hakan jin ka kamar an soki zuciya ta. Don haka mun daga yatsa biyu. Shi kaurashin don an ran mai aka magana tenuwa guda, gwamnan da an kai jihar Kebbi shi tare da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk wani wanda ke kishin jihar Kebbi ta ci gaba shi na tare da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk wanda kaga yana cewa da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi one time, to ba mai son ci gaban jihar Kebbi na ba, ba masoyin jihar Kebbi bane. To magana wai je gabata da mu ƙarya ce, duk banga ɗaya ta wanda ka ta samu da hankali babu shi. Wa address ba address ba je ai ba ADC shi ke bai taɓa cin kowa ADC shi ke mutum guda duka su su shi ka sa su ci Jega. Alhaji Allah ya kai mu 2027 ko da 12 kai, wallahi sai ka rasa ina ADC sun ba su ko kama hanya ko ɗauki akwai wata jam'iyya bancin APC a jihar Kebbi ba, ko sisi ba su da. Duk banga ɗaya ta. Duk wanda kaga yana faɗin cewa wai aiki bin na Kebbi da aka aiki, to da adawa ne. Kuma ni ban san wanda a tare da gwamna wanda bai alheri ba. Akwai alherin da aka ba bisa ƙa'ida ba, ba mutum kuɗi shi na buƙatar da kuɗi a ce ba alheri. Girma gwamna ya ɗauki sabbin malaman makaranta kuma an fara biyan su albashi. Don haka ai ya taimaki malaman makaranta tsakanin da Allah. To ai alhamdulillah, ban ga lahin mai girma gwamna ba. Sunana Alhaji Mustapha Yusuf Speaker, chairman na 'yan kasuwa na jihar Kebbi. An haife ni a garin Birnin Kebbi cikin Nasarawa, nan shi zama ma. Na yi makaranta Nasarawa, na yi Muhammadiya na Rahim Bara'u, makarantar Malam Tukur Kola. To alhamdulillahi, nasarorin da an ka samu na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, idan mun ka fara bayanin su da na har gobe da su ba zan iya lisu masu ba. Ta gehen 'yan kasuwa, alhamdulillah, ya jajirce. Local government 21 kan mu haɗe ki mu gaba ɗaya muna tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mun ba shi goyon baya 100%, muna tare da shi. Sannan alfanun abinda a tsakaninmu da mai girma gwamna, sai dai mu ci Allah ya saka mu da alheri. Mun yi zama na farko, mun yi na biyu, alhamdulillah. Ƙarshe dai yanzu in Allah ya so nan ba da jimawa ba tallafe 'yan kasuwa zai zo ga hannunsu insha Allah. Mai girma gwamna ya musu alkawalin zai ba su tallafi wanda 'yan kasuwa lokacin gama 21 za su tabbatar da sun samu gwamna mai son 'yan kasuwa, mai tausayin 'yan kasuwa, kuma shi na tare da mu. Duk wata matsala wadda ta faru ga 'yan kasuwa tsakaninmu da custom ko da 'yan sana'a ko jami'an tsaro, mai girma gwamna da mun haɗa mai da ya ɗauki mataki, ya jajirce, yanzu yanzu an ƙare matsalar mu insha Allah. To ƙalubale akwai shi alhamdulillah, kuma duka duka bai wuce 'yan kwanakin gana wannan musiba ta shigo mana, kuma Allah so za mu tashi tsaye a kanta mu jajirce akan wasu ɓata gari za su zo su yi swata su taho da jami'an tsaro, a ce sai a dibi wani ɗan kasuwa babba wanda ke kasuwanci, sai ya ce sai ya dibi ɗan kasuwa sai ya ce ya kawo mai kaya sai ko tirela ɗaya an yi da bashin ɗinta bisa ga ko da aka lalabuwa a yana a ce sai mutum ya biya kaza. To wannan yanzu wannan matsala ita ta muke fama da ita, amma insha Allah muna nan muna ɗaukan mataki tare da mai girma gwamna. Za mu haɗa mai a haɗa mana da darakta isa da kwamishinan 'yan sanda. Duk idan wannan musibar ta taho ta tsaya nan a yi bincike ba tare da sai a to a mana barazana za a tare ɗan kasuwan mu Abuja ko za a tare shi Sokoto ko Kaduna. To wannan matsala ita muke tunkara yanzu, amma insha Allah ko ita muna kanta, mun haɗa mai girma gwamna, kuma insha Allah za a magance mana wannan matsala insha Allah. To alhamdulillah, ai ina mai tabbatar maka 'yan kasuwa gwamnati tana sane da su, kuma mun taya tsaye. Mu don ɗan kasuwa yake gaba ɗin muna time to time muna meeting. Mutum ya dogara ga kasuwanci, aikin gwamnati bai tsakanin da Allah kasuwanci babu abin da kai kasuwanci. 'Yan kasuwa mu duk da sure a rai sai suwa ba dai za ka samu abin da za ka samu gobe da suwa. In kai total in naira 3,000 ka samu wata 30,000, ka gane? To ya ka tsaya sai watan na ya kare ka san wanda za a yi a baka 30,000 ko 40 ko 70,000 ƙaramin albashi. Duk wanda ko su da alaihi ka duk ka zo ka dawo, ka san yadda za a kai wani gidanka ba sai ka wahala ba. To alhamdulillah, na ji daɗin da ka taɓa ga magana. To yanzu wanga lokaci da muke yanzu kaya sauka suke ba ƙaruwa suke, kuma tsakanin farashin kaya da saukar su abin zai zo daga mai inda lahi, ba gwamnati bace ba 'yan kasuwa ba ne, lokaci na. Kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da abubuwan nan na sauka alhamdulillah, kuma babu wanda ya kawo wannan sauƙi sai Allah. Don haka ko da tashi sun kai babu wanda zai alakanta shi da cewa gwamnati jiha ce ko federal government ce, wallahi daga mai inda lahi sauƙi ka tuwa. Kuma yanzu alhamdulillah shinkafa tana nan sauka take, duk wasu abubuwa na masarufi sauka na suna yi alhamdulillah. To level na sama ko level hannun nan jiha, to level na jiha ni ban ko ga alamun sun shirya da haɗaka ba na wanda za a yi su a shi mulki, ba su ko kama hanya ba, ba mu ko ga abin da suka yi ba, ba su ko ɗauko ban ko ɗauki akwai wata jam'iyya bancin APC a jihar Kebbi ba. Ni duk abin da na gani wasan yare ce suke yi, yan yare ne ke tarawa suna yawo da poster fusunka, ana yawo da buhuwan hullana, kana gana a kuɗi da ko sisi ba su da, duk banga ɗaya ta. Ni ban kusa akwai ADC a jihar Kebbi ba. To alhamdulillah, abinda an dalilin duk in ka ji matasa an ɗauki gwamnati tana buƙaci da su, Kuma masu rashin aikin yi duk matasa ne. Ina fata ka duk wanda shekara 40 zuwa 50 ya san yadda yake ya samu naira 2 ko ci da iyali ne. To amma matasan nan suna a yanzu na aka suka karatu, yanzu na aka ƙarfafa musu su dogara kansu, su san abin da ya kamata. Duk adabazojin da muka doka, muna son mu rage banga siyasa, a rage zaman banza. To mai girma gwamna ya san yadda ya anshi ƙasa ga, ya san yadda ya anshi ƙasa ga matasa na zube ba su da aikin yi, sun ƙare karatu. Shi na tausaya musu ga wannan zaman banza da suke yi. Shi yasa duk kashi 100 mai girma gwamna 90 da wani abu duk matasa. Alhaji, gaggawa sun kasa. Alhaji, gwamna zai aiki ko ƙauye inda mutum 30 suke, insha Allah kafin ƙaura ya shekara 3 sai aiki ya zo kowane lungu da sako insha Allah. Gaugawa ɗaya sun kasa. Duk wanda kaga yana faɗin cewa wai aiki Birnin Kebbi da aka aiki, to ɗan adawa ne ko kuma wanda yake bakin ciki da ana gyaran jihar Kebbi. Ba gaskiya ba ne. Yan Jega muna tare da yan Jega 100%. Muna da abokai Jega, ina da abokai Jega, ina da ciyamomi na kungiyoyi kala-kala da na yan kasuwa, muna tare da su. Magana wai Jega ba tare da mu ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. 100% muna tare da Jega lahiya lau. Duk banga ɗaya ta wanda ka ta samu da hankali babu shi. In kuma akwai shi, Allah shi kai mu 2027. Wa address ba address ba Jega ba su ya to ya ce mana ADC ya kai. Ai ba ADC shi kai ba, bai taɓa ce kowa ADC shi kai ba. Ina ga dai an san sun yi huɗa da Malami, amma bai da alaka da ADC. In kuma shi da alaka da ADC ya taho mutum guda, dukan su nawa suke aji mutum uku wanda sun kai huɗa da Malami, to shi ka sa su ci Jega. Don haka wannan farfaganda ba ta samu da hankali. Alhaji, Allah ya kai mu 2027 ko da 12 kai, wallahi sai ka rasa ina yan ADC sun kai. Ni ban san da haka nan ba, don ni dai tsakanin da Allah kaga dai babu mai gani ya ce zai bani wani abu ko mola. To kaga bale in ce na zo don a bani ba a bani ba, in ga haka nan ba zan ga ba. Kuma ni ban san wanda a tare da gwamna wanda bai alheri ba, tsakanin da Allah ban san shi ba. Kowane na fafatuka fafun wasu yadda gwargwado abin da ya samu. To alhamdulillah, na ji inda ka ɗauko ga magana ta malaman makaranta. To kaga ni dai na san cikin shekarar ga biyu mai girma gwamna ya ɗauki sabbin malaman makaranta, kuma an fara biyan su albashi, kuma ba a kowa wasu transfer ba na aiki ba, ba su ko su inda za su aiki ba, amma sun kama jan Allah na 70,000 70,000. Don haka ai ya taimaki malaman makaranta tsakanin da Allah. Sannan malaman makaranta na an ka ɗauka a ƙara ilimi yaran mu da a makarantar ne, a ƙara musu ƙwarin gwiwar malamai. An ka ɗauki malamai sama ga dubu wajen nawa, na tabbatar da su an ɗauka primary and secondary, kuma albashin su 70,000 da wani abu. To ai alhamdulillah, ban ga lahin mai girma gwamna ba. In yau an ka ɗauki ka an baka naira 70,000, na ci maka ni ban ko san akwai ADC a jihar Kebbi, balle har mu yi kokowa da ita, ban ko san akwai ta ba. In kuma akwai ta mu zo mu gani. Amma muna ji ana proposal, ana wasu yan yara suna yawo su yanan su yanan suna banga, ka gane? To wannan duk ba su gaban mu. Tsakanin da Allah ni ban ko ga sun kama hanya an san mulki gare mu yanzu dai, amma ban sanar mu abin da gaba za ta yi ba. To ni ban ga ya kamfe ba, amma na ga ya taimake. A to sai ka tambayi wanda ya gani. Ni dai ban ga ya kamfe ba, amma na ga mai girma gwamna ya taimake yan jihar Kebbi, suna ta Allah sa barka, har da wasu jihohi suna bakin ciki a ce ba gwamnan suna ba, saboda alherin da alhazanmu sun ka samu na jihar Kebbi. To yanzu tsakanin da Allah zan tambaye ka, idan Allah zai haɗa ka da Lailatul Qadr baka so? To Allah zai haɗa ka da ƙaura ya baka wannan alheri, zaka ci ba zaka ansa ba? Ai wata haka Allah shi haɗa ka da ƙaura. To don haka ko mu Allah shi haɗa kowa da ƙaura.
Amma ana ganin kyautar da yake yi ba bisa ka'ida.
Akwai alherin da aka ba bisa ka'ida ba?
Eh, akwai wanda.
A ni wallahi ban taɓa ganin alherin da aka, in kai ka gani to sai ka jawo mani. Ni wallahi ban taɓa ganin alherin da aka cewa bisa ka'ida ba. A ba mutum kuɗi, shi na buƙatar da kuɗi, a ce ba alheri. To bare ka gani wanda an ka ba, ka gan shi ka ce mai da kayan mutane in bai yi magana kai ga lahira ba. To alhamdulillah, na ji daɗin wagga tambaya da kai, ba gaskiya ba ne. Jiya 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 an yi taro local government, ina cikin stakeholders, mun yi taro. Cikin taron da an kai za a raba SC kowace local government 300 da something. Sannan an ce kowa ga ya sa dan uwa ne biɗo waɗanda sun ka wahala ko ɗiyan talakawa a rarraba. Ni shaida niki. Don haka jiya mun kai meeting, kuma ba mata da mai girma gwamnati, tare da makarabai ne da stakeholder na nan Birnin Kebbi local government. Don haka an raba SA suna nan, za a ɗauka daga wanga wata zuwa har mai girma gwamnati ya sake koma. To Alhaji, bari in faɗa maka, tsakanin da Allah, Allah ɗaya ka rabe ka game gari duk. Sannan Allah ma da ka azarta mutane, ka san ya ba wani bai ba wani ba, kuma Allah shi ba a ce mai don me yayi haka. To mai girma gwamna ya za a ce duk da Allah ya taimaki wasu, a ce duk wanda ya yi jam'iyyar ta APC sai ya samu? Amma dai gwargwado a yi, kuma shi na nan shi na yi gwargwado. Wallahi ina mai tabbatar maka da hakki da littayin ga haka mai girma gwamna yake da list na duk wanda ya san ya wahala shi, iyaka dai a jira. Wallahi na tabbatar da kowa wahala ga ƙaura, ƙaura sanya wanda na san da na so idan su ƙauran wani wai da ya san wanda duk ya wahala shi da littafi, wallahi na shi kai kowa sai ya taimaka insha Allah. Iyaka dai in baka yi hankuri ba, hankurin ka yi dan kaɗan, kila sa iska kayi hushi ko ka Kuma abin na nan kusa, yayi kusa. Don haka wanda duk ya APC tabbatar da mai girma gwamna shi na sane da shi, in Allah so abin nan zai zo gari. To alhamdulillahi, tsari wanda mun kai bai ko da adadi na cin nasara mai girma gwamna. Iyaka dai ka san baka proposal, baka da abu ga hannu. To amma insha Allah idan talfin ya zo ga hannunmu, za mu yi proposal, kuma duniya za ta ga yadda an kai shi open, za mu ne ba wai ruwa ba. Amma ka mu an shi mulki, in baka mance ba, lokacin tsohon gwamnati ta Muhammadu Buhari, ai ko sannan akwai rashin, akwai insecurity. Sokoto abin ya yi da Zamfara da Katsina, kuma abin ya shahi mu har gehen yankin Augi zuwa Argungu. Tun kayan mashi mulki akwai wannan tashi hankali, akwai su yankin zu. To alhamdulillah, alkaluka na magana ka mai kyauta, alkaluka ka san duk abin da komi adda adadi adadi ne towa. To don haka adadin nan na mai girma gwamna, ina kyauta zato insha Allah yanzu kowane lokaci alkawalin namu shi na iya cika mana shi insha Allah. Kowane lokacin shi na cika mana alkawalin nan insha Allah. Ƙafa ta ƙafa mai girma gwamna mun ga te ƙauyukan nan, har da wani bolo an kai ƙauyukan nan. Akwai in ba ma irin ƙaura ba mai yawa zuwa ƙauyen nan, wallahi ba mu taɓa gwamnan da ka iya zuwa irin wannan ƙauye, wallahi sai ƙaura. Mu mun tai ƙauyen nan har guda biyu inda aka kace guda sun kace suna da matsalar masallaci, guda sun kace suna da matsalar bohol, kuma duk ran nan an ƙare da wannan matsala. Don haka wannan ba gaskiya take ba. To kaga kai baka sa abin da mana daga yatsa biyu ba. To duk wani wanda a makiyin ta ga tamu da an yi hakan jin ka kamar an soki zuciya ta. Don haka mun daga yatsa biyu. Yanzu duk wanda ya dibi wannan programs da muke yi, da ya gana haka ya sa abin da manuwa ka kai baka sani ba. To yanzu to na yi hakan, amma yanzu wanda duk adda wannan manuwa, wanda bai son a daga yatsa ga biyu, ai su ma waɗancan yan yaran da ka yawo su ko haka suka yi, mu ko haka muka yi. Don haka ba mu tare da su, ba su tare da mu, ba a ko tare ɗaya da biyu ai ba guda ba ne. To alhamdulillahi, kai yanzu da kai wa ga tambaya yanzu, don Allah kana ganin aikin hankali na cewa mutum zai yi one time ya yi alkawali da wani, in dai mutum ba shaye-shaye ba? Ai shaye-shaye ɗaya ka saka to ka ce mutum na bisa mulki ka ce baka tenuwa guda. Don haka ga in yayi biyu ne ya gama, to dama dama in akwai good understanding tsakanin su, to sai ya ce shi ɗan takara ta yi. Amma in bai gama ba, to don Allah shi hankuri, ba da kowa ba irin ga alkawari, don ba a taɓa yi ne a Najeriya. In kuma ka taɓa jin inda an gashi a Najeriya, Allah sai ka mana bayani, sai mu ce to bari mu gani jihar Kebbi ta shigo ta biyu. Don haka ba a taɓa yi ne ba alkawari da wani a Najeriya, ba a taɓa ba. An ma gama insha Allah. Bari magana ko in ta ce kana kwankwanto ma kana gana abu shi na yiwuwa bai yiwuwa, to bai ko yiwuwa wai wani ma ya gitta muna, babu ko kwankwanto ma a gitta muna, babu wannan alkawali da kowa ba mu yi shi ba. Sannan ba alkawali na ta dan siyasa ba. Shi kaurashin don an ran mai aka magana tenuwa guda, don ɗaya dai an ga dai shi na mutumin kirki na bai faɗa. To alhamdulillahi, abinda sun kai wannan haɗaka, gwamnonin duk an kai jihar Kebbi suna tare da mai girma gwamna da Nasiru Idris Kauran Gwandu, abinda ba a tauyi ba a Najeriya. Duk gwamnan da an kai jihar Kebbi suna tare da Nasiru Idris Kauran Gwandu, babu. Sannan duk wani ɗan siyasa wanda ka iya kashe naira ta 10, wanda ka iya taimako wani, shi tare da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk wani wanda ke kishin jihar Kebbi ta ci gaba shi na tare da Nasiru Idris Kauran Gwandu saboda son ci gaban jihar Kebbi. To duk wanda ka ga yana cewa da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi one time, to ba mai son ci gaban jihar Kebbi na ba, ba masoyin mu bane, ba masoyin jihar Kebbi bane. Sannan Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya sa ya gwada mana duk wani shauƙi da wata wahala a jaye muna ita. Allah ya kawo mu da Nasiru sauƙin cin zaɓe ko da 12 kai an ƙare. To alhamdulillah, na ji daɗin wa magana da kai. To ina mai tabbatar maka jihar Kebbi a Najeriya ba ta cikin ƙauya wanda ba su san muhimmancin rijista ba. Birnin Kebbi muna da wayi kuma 'yan boko ne duk Najeriya, kila ɗebe Katsina, to muna tuwa ta biyu ga 'yan makaranta. Don haka ba garin da muke blending na da ba mu san darajar muhimmancin katin ƙuri'a ba. Don haka na san matasanmu suna nan shirye suke, wanda bai ita sabunta ta, wanda bai taɓa yi ba ya yi ta, da wanda da ita kuma shirbiɗo ta insha Allah. Kwai da kwarkwata ana na ana biɗar ta cincirundo don a zaɓi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna karo na biyu insha Allah.